Riƙe da akalar shirin. Za mu ji sunan bakon mu na yau.
Alhamdulillah, sami alim min shaitan rajim. To alhamdulillah, ni dai suna na Yusuf Muhammad, wanda aka fi sani da Alhaji Miyadi, zababben kansila na mazaɓar Gawuna, ƙaramar hukumar Nasarawa. Tarihi na shine ni ɗan mazaɓar Gawuna ne da take ƙarƙashin masarautar Gwagwarwa. Alhamdulillahi, ni cikakken ɗan siyasa ne wanda yake tun da grassroots, tun kusan shugabanci, tun 99 nake cikin shugabanci, abin da ya shafi ɓangaren Kwankwasiya har zuwa wannan lokaci. Wannan gwagwarmaya ce ta kawo mu ga wannan matsayin da kuma rabo. Na yi kantoma na riko na wata 6 a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, har Allah Ubangiji ya sa na zo na zama zaɓaɓɓen kansila na mazaɓar Gawuna, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Honorable, masu kallon mu da sauraro za su so su ji menene dalilin sauya sheƙa da kuka gudanar a daidai wannan lokaci na fitakku daga jam'iyyar NNPP kuma kuka shiga jam'iyyar APC.
To alhamdulillahi, ka san dukkanin ita siyasa ta Najeriya kusan halak ne canjin sheka daga wannan jam'iyyar a koma wannan jam'iyyar, ba haramun ba ne. Kuma canjin sheka, Allah ya riga ya sani cewar mun tabbatar da cewar ita dai wannan jam'iyya tamu ba lallai ne mu kuma shiga zaɓe na gaba da ita ba.
Na'am. To ko menene dalilin da ana ku iya shiga zaɓe da ita?
Eh, alhamdulillah, ka san ita ƙaramar jam'iyya tana tare da ƙalubale kala daban-daban.
Masu kallon mu da sauraro suna sauraro za su ce to wannan bayanin da kake kana magana ƙaramar jam'iyya, wanda jam'iyyar NNPP a Najeriya ana ganin ita ce jam'iyya wacce ta yi fice, ta kafa a ƙananan lokuta, kuma ta zo ta sa abubuwa har Allah ya sa aka zo aka kawo gwamna da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da ciyamomi da 'yan majalisun jiha.
Shi wannan alhamdulillahi ya samu nasaba ne da kyakkyawan jagoranci da muke da shi a wannan lokacin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To alhamdulillahi, yana daga cikin abubuwan da suka bamu nasara, domin shi tabbas mutum ne jagora ne na gari. Har gobe muna girmama shi kamar yadda gwamna ya ce mu girmama shi, mu kuma ba shi dukkanin mutuncinsa ko da ba ma tare. Ko muna girmama har gobe muna ƙara ganin mutuncinsa. Idan ka kula, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dukkanin magoya bayansa ba za ka taɓa jin sun faɗi wata magana akan shi jagora.
Na'am, to a baya kai magana cewar ita jam'iyyar a wannan lokaci tana da kyakkyawan jagoranci da shugabanci. To za mu so mu ji menene ya taɓarɓara wannan al'amari da kai magana a baya har yasa aka kai ga nasara cin zaɓe a ita jam'iyyar.
To magana ta gaskiya, alhamdulillahi, dalilin abin da ya sa mu kusan dai fita daga cikin ita wannan jam'iyya yanzu muka canja sheka zuwa jam'iyyar APC. Kasan jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take mulkin ƙasa, kuma idan ka kula a baya dukkanin kusan shekarun da muka shafe a cikin wannan gwamnati tamu mai albarka, ba za ka iya nuna mana cikakken aiki guda ɗaya ba wanda federal government ta zo ta gabatar mana da shi. Dama dole in dai jam'iyyar adawa a cikin ƙasa, idan aka ce ba ita take mulki ba jam'iyyar ku, to gaskiya kuna tare da ƙalubale kala daban-daban. Amma daga wannan shigar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ja mu cikin jam'iyyar APC, alhamdulillahi an samu ci gaba ko a yanzu kala daban-daban.
Na'am, to kuna ganin shigar jam'iyyar da kuka yi shi ya jawo kuka samu wasu abubuwa yanzu a
Sosai kuwa, idan ka kula yanayin tsaro ma a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Kano ya canja, kuma alhamdulillah akwai aikace-aikace kala daban-daban wanda yake a yanzu ma zancen da nake ma kusan an fara gabatar da waɗannan ayyukan, da kuma waɗanda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake talobin yana neman mana a furub ɗin sahalewar ita federal government ta sahale a ci gaba da yin wasu ayyukan. Kana ji, at least a yanzu akwai aiki na kusan tiriliyan 1 wanda ake so za a gabatar da jihar Kano shi. A yanzu ma kuma an fara wasu ayyukan da dama.
To yaya kuke ganin alaƙar ku da shi jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
A siyasance ba ma tare.
A siyasance?
A siyasance ba ma Amma tun Amma a zahirance ma yanzu ai kusan ba ma tare, tunda amma za mu ci gaba da girmama shi da ganin mutuncinsa da ganin darajarsa, domin dukkanin da dafawarsa da sahalewarsa dukkanin muka kawo ga matsayin da muka kawo a yanzu.
ba kwa tare. To amma a zahirance fa? To al'ummar jihar Kano suna tunanin kamar wannan fita daga jam'iyya da kuka yi a matsayin ku na kansiloli, ciyamomi da 'yan majalisu, kun shiga ne domin ku kaɗe wa'ancan mutanen daga cikin jam'iyyar ku, ku zo ku kafa abin da za ku kafa a cikin wannan.
To ai su mutanen da ake mulka, mutanen jiha, ai ba makafi ba ne, kunnen su ba a toshe yake ba.
Abubuwan da aka samu da gwamnatin tarayya za ta zo ta yi ta ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, shine zai ba da amsa dukkanin wasu abubuwa da ake nema. Daga nan kafin zaɓe mutane za su gani a ƙasa da izinin Allah.
Za mu so mu ji ku yanzu a matsayinku na mahukunta, wani irin ƙuduri kuka ɗauka na ku ciyar da ƙaramar hukumar Nasarawa gaba da jihar Kano da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya?
Ina mai tabbatar ma ba a taɓa yin shugabanci na ƙaramar hukuma ba wanda ake samun sahalewar gwamna ke sahalewar ƙaramar hukuma ta zo ta yi ayyuka kala daban-daban tun daga 99 zuwa yanzu irin wannan gwamnati ta zo. Alhamdulillah, ni kaina, ni ɗin nan da kake gani na, na samu wa ita ainihin mazaɓata, mazaɓar Gawuna, na samar mata da ayyuka kala daban-daban wanda yake cewar kama daga ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren lafiya, asibitai, kama daga ɓangaren abin da ya shafi aiki na makarantu. Hasali ma ni a karan kaina ɗin nan, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sahale mun aiki na kimanin naira miliyan 10 a mazaɓa. Babu wani gwamna da ya taɓa sahale wa kansiloli su je su yi irin wa'annan ayyuka. Mazaɓu 484, kusan kowane kansila da aka sahale masa, gwamna ya sahale masa ya je wannan aikin dare da gwamna zuwa kansila. To kaga kuwa wannan ci gaba ne muka samu sosai. Wannan ciyaman din namu, Ambassador Yusuf Imam Shu'aibu Gamboye, an sahale masa ayyuka kala daban-daban. A yanzu daga shigowar wannan gwamnatin kawo yanzu, ƙaramar hukumar Nasarawa ina jin an tabbatar da ayyuka waɗanda yake cewar an kammala su da waɗanda ba a kammala ba. Ina jin mun samu ayyuka sun kai wajen guda 70 da wani abu a wannan karamar hukumar ta Nasarawa mai albarka.
To ranka daɗe, a lokacin da Abba yake shiga jam'iyyar APC, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Injiniya Rabi'u Kwankwaso, an ji yana maganar wannan ɗaga hannu da Ganduje ya masa, mai girma Ganduje ya masa, kamar ya faɗi zaɓe ne. Yaya kuke ganin wannan maganar da ya
To alhamdulillah, ai shi wannan ai abu ne wanda yake kaman al'ada ce ta siyasa. Dole idan ka zo ka tarar da wanda yake cewar kaman a daidai wannan gabar, kaga ai jagororin APC ne muka zo muka haɗu da su da kuma gwamnatinmu, to dole za mu zo mu haɗa kai da su. Wannan ai ya zama wajibi tunda an mun shigo cikin jam'iyyar, dole mu zo mu haɗa kai da su domin mu ga cewar mun gudanar da abubuwa tare. Idan ba a yi haka ba, ai kaga cewar kaman ko za a iya ce mana ko lauje ne a cikin naɗi. Kuma wanda yake cewar ba daidai ba ne, idan muka yi haka ba mu aikata daidai ba. Dole ne a zo a haɗa kai da su a nan. Mu ma har zuwa local government ɗin mu, dole ne ciyaman ɗin mu zo haɗa kai da waɗanda ya muka zo muka tarar da su na local government ɗin. Mu ma mu koma mazaɓun mu je mu haɗa kai da waɗanda suke cewar su ma mu mun zo mun tarar da su na mazaɓu, dole mu haɗa kai da su mu gudanar da ayyuka tare.
Yanzu a taƙaice, ku shiga ku cikin jam'iyyar APC ba ta nuna cewar a'a kun shiga ne domin wata manufa ko kuma an turo ku.
Mun shiga ne tabbas saboda ci gaban jihar Kano kuma
Ba don wata manufa ba, don ture ba.
ba don wata manufa muka shige ta ba. Kawai ci gaban
Saboda ana ganin kamar shi jagoran Kwankwasiya yana da plan iri na matakai-matakai na lissafin siyasa a Najeriya, domin ya gurguda wasu abubuwa da dama kuma sun kai mai.
Wannan ba wai ba ne, da izinin Allah shi ma zai shigo cikin wannan jam'iyya ta mu. Muna fatan Ubangiji Allah ya haɗa mu gaba ɗaya, ai rabuwar ba daɗin ta muka ji ba. Saboda haka shi ma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa gaba ɗayan mu zo mu haɗu tare domin mu ciyar da jihar Kano gaba, mu ciyar da arewacin Najeriya, musamman ma North da jihar Kano.
To a matsayinka na zababben kansila na mazaɓar Gawuna, wanda ita kanta mazaɓarka akwai ɗan takarar gwamna a cikinta, wadda kaga mazaɓarka ta yi shura a Kano. To menene saƙonka da shi kansa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya zuwa yanzu?
Ne masa fatan alkhairi.
To na kira kake gare shi?
Ina kiransa da Allah Ubangiji ya sa ya gane, shi ma mu zo mu haɗa kai gaba ɗaya mu yi cikin wannan jam'iyyar domin mu ciyar da jihar Kano gaba. Shi kuma babban yaya na mazaɓata, ina masa fatan alkhairi, zan yi biyayya ƙwarai da gaske a gaban yau, domin sama yake da ni. Sama yake da ni, kuma dole mu zo mu haɗa kai mu yi abin da ya kamata domin mu ciyar da mazaɓar Gawuna gaba, mu ciyar da ƙaramar hukumar Nasarawa gaba, mu ciyar da jihar Kano gaba da arewacin Najeriya ma.
To menene fatan ka da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Yadda yake balaraban gwamna, yake da zuciya mai kyau, farar zuciya, kyakkyawar zuciya, ina masa kyakkyawan fata da kyakkyawan zato zai yi abin da ya kamata a jihar Kano, kuma yana yi, kuma mutanen Kano shaida ne.
Saƙonka da 'yan mazaɓar da kake wakilta?
Insha Allahu za a sharɓi roman demokuraɗiyya shigowar mu cikin ita wannan jam'iyya sosai, za su ƙara ganin canji fiye da dama akan yadda muke gudanar musu da iya bakin ƙoƙarin.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraro, kun saurari tattaunawar mu da zababben kansilan mazaɓar Gawuna, ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan jihar Kano.